Dole ne ka yi mamaki idan ka ga mutumin da yake rayuwa a society na musulmai, yake karanta Alkur'ani, yake yin salloli 5 a rana, amma ya kasa tantance tsakanin menene haƙƙin Allah, menene haƙƙin bawa. Har ta kai ga yana iya ɗaukar abin da Allah kaɗai ake wayewa abin halitta. Misali, duk ranar da kaga musulmi yana iya sujjada ga wani Allah, ya sa goshinsa a ƙasa yana masa sujjada, kuma ya ce shi ya jahilci cewa hakan laifi ne, dole zaka cika da mamaki. To makamancin haka, dole ne kai mamaki ga wanda yake iya kiran wani Allah yake faɗa masa bukatunsa cikin abin da Allah kaɗai yake yi, wani abin halitta baya iya yi. Shirka da Allah wacce ta bambance tsakanin musulmi da Kirista tana ƙara samun gindin zama a cikin al'ummar mu, musamman a nan arewacin Najeriya, bayan da wasu bidiyoyi manya-manya suka kaka gida a zukatan mutane. Musamman bayan zuwan social media, abubuwa da yawa waɗanda malaman sunna ke faɗa da su suke ta faɗin cewa ana yi a cikin tafiyar ɗariƙa, wasu suke musantawa, yanda wasu suke cewa ba a fahimci larabcin ba, a aikace irin waɗannan abubuwa na ta fitowa. A matsayinka na musulmi wanda kake son in ka mutu ka haɗu da rahamar Allah, kada ka ruɗu da soyayyar wani mutum ko ta ƙungiya, ka ruɗu da son Allah da manzansa, ka baza kunnuwanka domin jin menene yafi kusa da haƙƙin Allah da manzansa domin ka kiyaye, me ya ci karo da haƙƙin Allah da manzansa ka nisanta, domin kuwa Allah da manzansa su aka umarce ka da kaso sama da kowa, kai musu biyayya sama da kowa, ba wani shehi ba, ba wata ƙungiya ba. Ya kai musulmi, idan har ka ji ƙaiƙayi a zuciyarka yayin da nake wannan jawabin, to ka hukunta kanka da cewa ka fi son wannan shehin ko wannan ƙungiyar sama da Allah da manzansa. Domin ina kiran ka ne ga kaso Allah da manzansa sama da kowa, ina kiran ka ne da kai musu biyayya sama da kowa, kai watsi da duk wanda ba su ba ne ba, ka riƙe su riƙewa ta gaskiya. Me zai sa ka ji ƙaiƙayi a zuciyarka? Gaggauta yin istighfari, gaggauta tuba, lalumi hanyar tsira tun gabanin lokaci ya ƙure maka. Malaman addinin musulunci sun yi rubdugun martani ga mutumin nan da aka gan shi a gaban kabari yana bautawa kabarin ta hanyar kiransa tare da gaya wannan shehin da ke cikin kabarin bukatunsa, abin da ba a wa kowa sai Allah, amma yake wa wannan shehin, yana kudurta cewa shehin yana jin sa, kuma yana kudurta cewa ba shi kaɗai ba, duk duniya duk wanda zai kira shehin zai ji shi, kuma shehun innahu ala kulli shay'in qadir, shehin yana da ikon yin komai, zai iya biya masa bukatunsu kamar yadda Allah yake iya yi. Wannan shine ƙarshen kafirci a rububiyya, kuma shine ƙarshen shirka a cikin uluhiyya. A cikin jerin waɗannan bidiyo da zan saka muku, malamai uku sun yi rubdugu ga wannan mutum tare da faɗin hukuncin abin da yake aikatawa, waɗanda sun haɗa da Dr. Abdullahi Usman Gadon Ƙaya, Malam Abubakar Al-Yusra. Maganganunsu suna da tsada, suna da muhimmanci. A matsayinka na mai imani, ka saurare su har ƙarshe, za ka fahimci gaskiya, za ka fa'idantu da abubuwa masu yawan gaske. Allah Ubangiji ya amfana da mu, ya tsare mana imanin mu, ya kare mu daga zamiya duniya da lahira.
Yana kiran, na ji dai kamar yana cewa Shehu Ibrahim, ba mu san wani Ibrahim din ba ne. Yana cewa kaga halin da muke ciki, kaga halin da suka jefa mu a cikin ƙasar mu, ya shehi ka shigo ciki ka cece mu, yana ta addu'o'i.
Ta yi asfal safilina. Fetur ɗin nan Shehu kuma Shehu an hana zumunci. An hana zumunci Shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yanwa. Shehu fetur ya kai ya fi kusan 2,000 Shehu a Najeriya nan. To Shehu mun kawo ma kuka dan matsayinka a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan matsayinka a wurin Shehu Tijjani, dan matsayinka a wurin Shehu Ibrahim. Shehu mu ko ne gatan mu wajen ku za mu kawo kuka saboda Shehu kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana. Shehu muna sa a yi mana canji kawai Shehu. Ga matasa nan Shehu masu zuciya masu kishi. To Shehu a kawo mana mutanen Allah, mu sa mutanen Allah. Rayuwa ce sauƙi bayan Allah sun su fuskanci Allah.
Ba wanda ya ga wannan? Yana ta trending. Dan Allah a wannan lokacin haka za mu rinka yi. Yanzu wannan shi tsakanin shi da Allah yana ganin wannan mataccen in yana iyawa ya tashi ya fito daga kabarin ma. In zai iya ansa maka. Ba abin da zai iya, mutum ya bar Allah ya bar manzon Allah, ko manzon Allah wallahi in ka roki manzon Allah ka yi shirka. Kai ka ce ya Rasulullah ga halin da muke ciki ka taimake mu, wallahi tallahi ka yi shirka. Saboda ba aikin manzon Allah ba ne ba, kuma Allah bai daka bauta ma wani ba sai shi kadai. Shi kadai, qul huwallahu ahad. Shi kadai, Allahu samad. Allah shine wanda ake nufi da buƙata, shine Allahu samad, wanda ake nufi da buƙata. To Allah ya yi valuing din wannan, kuma ya ce lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba. To shi yasa saboda value din tauhidin da ke cikin suratul ikhlas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'dilu thuluthal qur'an, qul huwallahu ahad tana daidai da 1 over 3 na Qur'an. Idan ka karanta kul ko yanzu nan zaman da kake da ka karanta qul huwallahu ahad su uku, 3 times, zaka samu ladan wanda ya karanta sauƙi alqur'ani gaba ɗaya. Complete package. Why? Because the message contained in the surah Is very heavy and worthy. It is worthy. Tana da ƙarfi ƙwarai, tana da nauyi, kuma yana nuna girmama Allah da kaɗaita Allah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yanzu nan da na karanta da wanda suka saurara, mun samu lada 1 over 3 na Alqur'ani. To saboda tauhidi kenan. To sai kuma mutum ya je ya rinka bauta ma wani shi ma wanda yake ta kanshi. Allah kuma ya ga mana a cikin Alkur'ani ba za su iya mana komi ba. To ina hankalinmu yake? Wani Qur'anin muke karantawa? Saboda haka abin da yasa nake wannan maganan, saboda abin yana ta resurfacing. Gashi nan kaga mutane sun dawo kuma sun wannan, wai sai a ce in ka sa, sai a ce in ka sa rigar wani shehi, kana yafa rigar, duk zunubin ka Allah ya yafe maka, kuma sannan aljanna ta wajaba gare ka, sannan kuma a ce maka duk abin da zaka aikata nan gaba an yafe maka, kawai ka sa shi. Akwai ma shehin da aka ce in ka saurari sunan shi, aka kira sunan shi, aka ce shehi ne, da kaji to an yafe maka, kuma aljanna ta wajaba gare ka da kaji sunan kawai. Dan Allah, me yasa muke irin haka? Kuma ga sana'ar littafai ake karantawa. Saboda haka tauhidin nan da muke gani is very important mu karanta shi, mu gane shi, mu fahimce shi. Saboda haka cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shine a daina shishigi cikin mutanen ƙwarai. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu mu je mu yi sallah a makabartu, a kabarin waliyai. Sannan kuma sai inda za mu tashi a shafi na 110, hadisin nan guda ɗaya kawai za mu karanta tunda an yi bayani. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, qala sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhiduna qubur anbiya'ihim masajida. Ku saurara, ku sani cewa waɗanda suka gabace ku sun kasance suna riƙe kaburburan annabawansu. Kaga wannan ma ai yafi daraja ko? Annabi shine wanda Allah ya aiko kuma Allah ya zaɓe shi. Sai manzon Allah ya ce su mutanen da suna bauta ma annabawansu, suna zuwa kabarin annabawansu, suna yin sujada, suna yin ibada. Kaga wannan it even makes sense, ko ba haka ba? Wannan annabi ne, Allah ya zaɓe shi kuma ya aiko mishi da sako, kuma ya rasu, an je ana bauta mishi. It will have made sense. Sannan kuma wancan kuma wali ne shi kawai zikau, self appointed, is based on recognition na mutane, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, babu ba consensus a ciki. Shi ya ga dama ya appointing kanshi, ko kuma wasu suka hada baki da wani aka ce shi wannan wali ne. To kaga wanne ne in a better position inda ana bautan kabari a bauta ma kabarin shi? Wanda Allah ya zaba ko wanda Allah ya yi wahayi gare shi ya zaba. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku saurara, wa inna man kana qablakum kanu yattakhiduna qubur anbiya'ihim masajid. Ku sani wanda suka gabace ku sun kasance suna riƙe kaburburan annabawansu su zamanto abun wajen sallah, suna yin sallah a kabarin annabawansu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ala fala tattakhidul qubur masajid. Ku saurara, kada ku sake ku rinka riƙe kaburbura su zamanto wajen sallah. Sallah wa masallatai, abin da ake nufi masallatai shine in sallah da kayi sallah a waje ya zama masallaci. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sa mun ƙasa ko ina naje in yi sallah ya zama masallaci na da wajen tsarki. Saboda haka masajid din da ake nufi ba dole sai an yi gini ba, a je kabarin annabawa a yi sujada, a yi roƙo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi haka, fa inni anhaakum an dhalik, ina yi muku hani daga yin wannan. To ai magana ta ƙare. In dai ka yarda da manzon Allah, ka yarda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ka yarda da saƙon manzon Allah, to kai aiki da magana shi. Idan ka saba mishi kuma, you are on your own. Allah kare mu. Za mu tsaya a nan insha Allah da wannan hadisi guda ɗaya da muka karanta, sai karatu na gaba a dora wannan mas'ala.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ubangiji na faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Ubangiji ba zai ƙyale al'umma haka kawai a cikin ɓata ba, sai Ubangiji ya bayyana musu abin da ya kamata su tsare. Wato abin da zai nuna musu imma a karanta musu su gani ko a nuna musu na ganin idanu. Wato Allah cikin adalcinsa ba zai ƙyale al'umma cikin ɓata ba. Da wannan yasa yake aiko manzanni domin su isar da saƙonsa zuwa ga mutane. Yace rusulan mubashshirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Manzanni ne masu bishara masu gargaɗi dan kada mutane ya zamanto suna da wato za su kafa hujja wa Ubangiji ranar gobe alkiyama. Shine abin da Allah ya faɗa cikin suratul Ma'ida, an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir. Kada ku zo ranar gobe alkiyama ku ce wani mai gargaɗi bai zo mana ba, wani mai bishara bai zo mana ba. Wato wannan shine manufa da ta sa Allah yake aiko annabawa. Bayan annabawa Ubangiji ya yanke annabta a doron ƙasa, da kuma sai biyo bayan annabta da malamai waɗanda za su riƙa bayani filla-filla. Alhamdulillahi, malaman sunna sun yi mana bayani filla-filla kan abin da ya shafi muni ko ɓatancin tafarkin Tijjaniya. Ba su gushe ba suna karantar da mu irin miyagun aƙidu da munanan aƙidu da suke ƙunshi a cikin littafin Tijjaniya. Allah ya haska wa al'umma don ya cika wancan alkawari tashi cewa ba zai bar mutane cikin duhu ba. Malamai suka buɗe littafin nan, suka bankaɗo littafin nan, suka bayyana wa mutane cewa mutane a hirɗinku, ku shiga taitayinku, abin da yake ƙunshe a cikin littafin Tijjaniya kafirci ne, abin da yake ƙunshe a cikin littattafan Tijjaniya zindiƙanci ne, fita ne daga tafarkin Allah, fita ne daga tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wancan lokaci da suka ga an ƙore musu kuma mutane suna fahimtar gaskiya, to sai suke kafa hujja da cewa ai ku tunda ba a cikin ɗariƙar kuke ba ya za a yi ku gane. Ai ba mai gane ɗariƙar Tijjaniya sai wanda ya shige ta. Wato irin hujjojin da Kiristoci suke kafa wa musulmai kenan, cewa ba za ku gane aƙidar su ba sai kun shiga cikin Kiristanci. To haka su ma 'yan ɗariƙu suka zo suka yi ta cewa ai tunda ba a cikin ɗariƙar kake ba, ba abin da za ka fahimta. Saboda haka sai ka shiga cikin fahimtar, sai ka shiga cikin aƙidar, to a nan ne za ka fahimci saƙon da ke ƙunshi a cikin littattafansu. Aka ce babu komai, ai littattafan ga sunan, ku kuna ce mana mu asalinmu 'yan ɗariƙu ne, iyayenmu da kakanninmu 'yan ɗariƙu ne, har ma ku ne mana gori cewa waɗanda suka karantar da mu, malaman da suka karantar da mu galibinsu 'yan ɗariƙu ne. To kaga dan me za ku yi mana gorin cewa, dan me za ku jingina mana rashin fahimtar abin da ke cikin littafin ku, alhali kun tabbatar mana da cewa malaman da suka karantar da mu wato daga cikin ku suke. Ashe kun ga bai kamata ku faɗi wannan ba. Da haka suka zo suka riƙa cewa ai ba ku fahimta ne, ai ba ku fahimtar larabcin, ai fahimtar larabcin shehu sai ɗaliban shehu, kuka yi ta faɗa. To alhamdulillah yanzu sai aka zo jallin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara fito da irin waɗannan abubuwa, mutane suna ji suna gani kuma suna fahimta. Sun yi iya ƙoƙarinsu su ga cewa sun binne kada al'amari ya bayyana. Sun yi iya ƙoƙarinsu su ga cewa matuƙa kada wani ya bayyana abin da ke rubuce a cikin littattafansu daga cikinsu. A bari 'yan izala idan suka yi, muna da abin da za mu faɗa wa mutane mu ce ai ba su fahimta ba ne. To sai Ubangiji kuma ya fito da abin da suke ɓoyewa, kamar yadda Allah ya faɗa akan munafukai. Munafukai ba sa son Allah ya bayyana abin da ke ƙunshe waɗanda suka ɓoye a cikin zukatansu. Allah ce ku je ku ci gaba da isgilanci, Allah sai ya fitar da abin da kuke tsoro, Allah sai ya bayyana abin da kuke tsoro. To sai gashi an kai jallin da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala yake bayyana wa mutane suna gani da idanunsu. Ba ma a karanta maka ba ma, in aka karanta kuka ce ai ba ma fahimta, to sai yanzu Ubangiji sai ya fara nuna mutane ganin idanu. Ya bayyana su ta malmatu, ya bayyana su anisi. Yanzu kuma ga wani abin da yake faruwa na trending ɗin wani bidiyo wanda wani ɗan ɗariƙa ya zo ya tsaya a gaban kabarin wani shehu yake neman agaji a wajensa, yake neman tanyo a wajensa. Irin roƙon da ba a yi wa kowa sai Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai gashi wannan mutum ya tsaya a gaban kabari yana cewa shehu ku yi mana, shehu ku kawo mana agaji, shehu man fetur ya yi tsada. Ko shehun ya dawo duniya, wallahi a bisa wannan farashin zai siya. Ba shi da wani abin da zai yi. Amwatun ghairu ahya, matattu ne ba a raye suke ba. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, ba su san yaushe ne za a tashe su ba. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Wa ya fi ɓata sama da mutumin da ya kira wani wanda ba zai amsa masa ba har zuwa tashin alkiyama? Wane ne ya kai makura wajen ɓata sama da mutumin da ka je kana roƙonsa, kai waye kai ka ɓata, ka je kana roƙon mutumin da ba zai amsa maka ba? Wahum an du'aihim ghafilun, sun gafala ba su ma san kuna roƙonsu ba. Matattu ne, ba sa ji, ba sa gani. Har Annabi Ibrahim yake cewa yanzu wannan roƙon da kuke musu suna ji, hal yasma'unakum, suna ji.
Shin za su iya amsa muku? Wallahi ba za su iya amsa muku ba. Wallahi ba za su iya amsa muku ba. Wallahi ba za su iya amsa muku ba. Duk wanda ka je ka roƙo shi, ka roƙe shi yana kwance a cikin kabari, kana mai ji, kana mai ƙudure a zuciyarka cewa zai yaye maka bala'i, wallahi babu kafircin da yafi wannan. Akan wannan shirka Ubangiji ya kaddara yaƙin Badar. Manzon Allah ya yaƙi kafirai a yaƙin Badar. Manzon Allah ya yaƙi kafirai a yaƙin Uhudu. Akan wannan shirka aka yi duk wani yaƙi da ka sani a tarihin duniya wanda annabawa suka yi, wallahi akan wannan shirka aka yi. To yadda za ku fahimci cewa hukunci ne na Ubangiji subhanahu wata'ala da bayyana su Anisi, da bayyana su ta Malmatu, da bayyanar shi wannan bidiyo da ke yawo, har yanzu babu wani wanda ya ce uffa, saboda ai suna cikin tsaka mai wuya. Idan suka fito suka ƙaryata, to malaman sunna za su ɗauko littattafansu su nuna mutane cewa wannan abin da kuke ƙaryatawa, wanda mutane sun gani da idanunsu, kuke ƙoƙarin ku ƙaryata, ku ce babu shi a cikin karantarwar Shehu, to ga abin da Shehu ya faɗa. Allah ya saka wa su Mala Alkanawi da alkhairi. Allah ya saka wa su Kakisu da alkhairi. Allah ya saka wa waliyin Allah wanda muke kyautata masa zato, waliyin Allah ne, Malam Adam Abdallah, wanda muna da kyakkyawan zato, muna kyakkyawan zato cewa fansa Allah ya ɗaukar masa akan izgilancin da suka yi masa a kwanakin baya. Sai gashi yanzu Allah subhanahu wataala ya tona musu asirinsu, da sunan shehunansu ake wa isgilanci. Wato dan su ma su ji babu daɗi. Malam yana karanto hadisai, yana karanto ayoyi a wuraren da ya tuntuɓe suka kururuta abin don su ɓata da'awarsa ta tauhidi, su ɓata da'awarsa ta sunna. Sai gashi Ubangiji ya ɗauki fansa, wa kafa Allahul mu'minina alqital. Sai gashi yanzu ta kansu suke, ta kansu suke. Sun kasa fitowa su kare abin da su ta Malmatu suke faɗa, sun kasa fitowa su kare wannan bidiyo da ke yaɗuwa, wanda alhamdulillah wallahi duk gama garin mutane ne suka fahimta. Malamai sun fito sun yi tsokaci, gama garin mutane waɗanda suke masu neman fahimtar ina gaskiya take, wallahi duk sun fahimta. Za ka ga yadda suke posting, suke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa sai kun bi tafarkin waɗanda suke gabaninku kunnan doki da kunnan doki, in ji manzon Allah. Da ɗayan su zai shiga ramin damo, wallahi kuma sai kun shiga. Yanzu wannan ba tafarkin Kiristoci ba ne? Kiran mamaci ba tafarkin Kiristoci ba ne? Duk abin da suka yi, manzon Allah ce sai kun yi. Duk abin da suka yi da sunan addini da sunan al'ada kuma sai kun shigo da shi. Yanzu gashi ba a je ko nan da nan ba, sun zo suna roƙon matacce irin yadda Kiristoci suke roƙon Yesu Almasihu, haka su ma suke roƙon matacce wanda ba zai amfanar da su komai ba. Lokacin da yake raye ya kasa amfanar da kansa komai, bai mallaki cutarwa ba, bai mallaki amfanarwa ba. Yanzu sun fito sun ja baki sun yi shiru. Idan suka fito suka ce eh, tabbas abin da mutumin nan ya yi daidai ne, to sun samu yaƙini cewa mutane za su ƙaurace musu, mutane za su guje musu. Idan kuma suka fito suka ce a'a, abin da waɗannan mutane suke faɗa ba daidai ba ne, ba karantarwar Shehu ba ne, to insha Allahu malaman sunna za su ɗauko littafi, su karkaɗe littafi, su bayyana wa mutane wannan abin da Shehu wane ya ƙaryata, na abin da su Tamalmatu suke yi, na abin da shi wannan Anisi yake yi, na abin da wannan bidiyo ke kunshe da shi na shirka. Za a ce musu yana nan a rubuce a cikin littafin su, ga shafi, ga littafi, ga sunan littafi, ga sunan mawallafin littafi, kuma ga shafi. Da haka ba su da wani zaɓi illa su yi shiru, su ta zuba wa sarautan Allah ido. Ba yadda za ku yi, gaskiya ce ta bayyana. Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil. Ka ce musu gaskiya ta zo, barna za ta rushe. Alhamdulillah, mutane suna fahimtar sunna, mutane suna fahimtar tauhidi. Duk abin da suka zo da shi, wallahi sai kaga gama garin mutane, ɗaiɗaikun mutane suna Allah wadare da shi, ɗaiɗaikun mutane suna tofin Allah tsine da shi. Amma alhamdulillah mutane suna fahimtar sunna. Saboda haka wannan adalci ne na Ubangiji, alkawarin Ubangiji ne, ba zai ƙyale al'umma su zauna cikin duhu ba. Duk ɓoye-ɓoye da ake yi, yadda ake so a ɓoye gaskiya, wallahi Allah ya yi alkawari sai ya bayyana gaskiya, ko da mutane ba sa so, ko da ma'abota ɓarna ba sa so, Allah sai ya bayyana gaskiya. Kuma ba su da wani zaɓi illa su sallama wa umarnin Ubangiji, ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi suna cikin tsaka mai wuya, ba za su iya fitowa su ce abin da aka yi akan kabarin nan daidai ba ne. Don in suka ce daidai ne, to al'umma za su fahimci ina suka dosa, dama an fara fahimta. Idan suka ce ba daidai ba ne, wannan abin da mutum nan ya yi na roƙon wanda ke cikin kabari, idan suka ce ba daidai ba ne, ba karantarwar Shehu ba ne, sai a ce to ga littafi, ku zo a karanta muku jama'a, ku zo za ku ƙara fahimta, gashi a rubuce, gashi kuma a aikace. Adalci na Ubangiji kenan, alƙawari ne na Allah, ba zai ƙyale mutane su zauna cikin duhu ba. Duk yadda aka kai da rufe gaskiya, sai gaskiya ta bayyana. Duk yadda aka kai da ƙudundune shirme, da ƙudundune shirka da bid'a a tsakanin mutane, Allah cikin lutufinsa sai ya kawo lokacin da zai bayyana wa mutane don ya yanke musu hanzari. Li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Dan duk wanda zai halaka ya halaka bisa hujja, wanda kuma zai shirya ya shirya bisa hujja. Allah ka shiryar da mu, Allah ka ganar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jiya wani yake turo mini, wani ya je a gaban kabarin wani cikin mutanen nan da ake ganin cewa suna da wani matsayi na daban a wajen Allah. Ya je kabarinsa yana masa maganan wannan ƙarin kuɗin fetur ɗin nan, yana bayani yana cewa to ya shehi, kun saba kuna mana, waɗannan mutane sun matsa mana, don haka don Allah muna roƙonka shehi a duba sha'aninmu, wahalar ta yi yawa, kuna taimakonmu kuma yanzu ga mu dai mun dawo gare ku. Wannan matsala ta matsalan mai ɗin nan a ƙasar nan, wato muna cikin wahala, talaka suna cikin ƙarara, da hotonsa da hoton waɗanda suka raka shi, ga hoton gunkin, yana kiran sunan malamin da yake kwance a kabarin yana cewa a yaye musu wannan kunci da ake ciki.
Kaga istigasa.
Wannan shine al-istighatha, neman taimakon wani Allah. Kuma an san garin, an san mai kabarin, mutumin da ya ga hotonsa da shi da waɗanda suka zo, duk kowa kuma yana gani. Amma abu mamaki, malaman da suke bin wannan shi wannan shehin ko waliyin da aka ce shi mamacin, to kuma suna gani kuma ba za su yi inkari ba.
Mamacin.
Sai an yi magana a ce ai ba a son bayan Allah, Allah ya ba su matsayi, ana musu baƙin ciki. To kaga wannan shine haƙiƙanin bautar wani Allah. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat. Wanda kuke kira ba Allah ba, ku nuna mu me suka halitta a bayan ƙasa, ko sun ainihin wato yi tarayya da Allah ne wajen halittar samai da ƙasa. Yanzu ka je gurin ɗan adam kana kiransa, to me bambancin su da waɗannan wanda suka yi mutum mutumin wani? Shi ma mamaci ba kamar mutum mutumin ba ne ba, tarin kabari ne kawai ai ana roƙonsa. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. In kun kira su ma ba sa jin kiran ku,
In ma sun ba su muku amfani komai.
in sun ji ma ba za su amsa muku ba, kuma ba za su muku amfanin komai ba. Kuma ranar tashi alkiyama sai sun kafirce da ku da su, sai an yi tsinanneniya, za su butulce wa abin da kuka yi musu, su ce ba mu yadda ba da abin da kuka zo kai mana. Ba mu wulaƙanci da ya wuce ka zo ka bauta wani a kiyama a gaban Allah ya kai ƙaran kai ce Allah ba ruwana da wani, ka yi aikin banza. To shi yasa rayuwa akan tauhidi shine rayuwa mai daɗi.
Malam, ina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ko
Wallahi ana faɗa ne ai ba a san ma'anar ba.
Cikin sallah ana iyyaka
Kullum mutum sai ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai shine fa ma'anar iyyaka.
Iyyaka na'budu.
Kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimako. Kullum fa musulmi sai ya faɗi wannan a sallolinsa guda biyar. To me fassarar wannan? To me ma'anar wannan? Kaga ai an warware abin da aka faɗa. Kai da ka gaya wa Allah da asubahi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimako, to ka je gindin kabari.
Ka kawo ta.
Abinda Allah ne kadai sai magance abin, ka je kana cewa wani ya yi maka. Wannan fa mutumin fa an san iyayensa, an san inda ya rayu, akwai abokanansa da suka yarinta, akwai sa'anninsa fa, an san duk inda ya je ya karatu da duk abin da ya ba wanda bai sani ba, an san ƙasarsu, an san garinsu, an san komai nasa. Kurin ka zo ka mai da shi Allah. Mutane su ta liƙa hoton wasu mutane a gidajensu, a shagunansu, a wurin sana'arsu, kai ta liƙa hoton wani.
Kamar kana liƙa hoton ɗan siyasa. To an gaya musu cewa wannan ɗin yana ba da wata albarka ne, duk wanda ya liƙa hotonsa to zai samu wata albarka, zai samu kaza, zai samu kaza. A mota haka, a waya haka, A wuya ma mutum ya rataya yana yawo da hoton wani mutum, wai zai bashi wani abu.
A wuya.
To me zai baka? Inda zai iya bayarwa, ya aka yi ya bari ya mutu? Wannan mutuwa da ba a son ta malam, ya aka yi ya bari aka sure shi aka tafi da shi ya mutu? Inda zai iya wani abu, ya aka bari ya bari aka yi mai tsirara aka yi masa wanka? Ya aka yi ya bari aka tona ƙasa aka binne shi? In har ya isa zai iya maka wani abu. Wannan kadai bai ishe ka wa'azi ba, bai ishe ka aya ba, bai ishe ka ka fahimta ba. Allah ya mana afuwa.